ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Lahadi 18 ko 19 ga watan Musulunci, watan Muharram, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 6 ga watan Agus shekara ta 2023 miladiyya. Allah muke roƙo ya ba mu ikon karanta daidai kuma ya amfanar da mu abin da za mu karanta. Wannan littafi da ake kira da suna Ashratus Sa'a Al-Kubra, alamomin tashi alkiyama manya-manya, waɗanda daga su sai ranar sai tashin kiyama. Shi Dr. Malam Nura kenan, jagoran wannan masallaci, ya rubuta wannan littafi. Wani ɓangare ne na binciken shi da na risalar shi da ya yi masters a ɓangaren aƙida a wata jami'a da ake ce ma Jami'atul Amerikiyatul Maftuha, kenan open, ana ce mata Open University. To a nan dai Masar da take, amma dai tana da tushe ne a America. To wani ɓangare ne na risalan aka cire a ciki, tunda idan aka yi magana aƙida abu ne da ya shafi imani, kuma aka ce imani rukunai ne guda shida. Su ne imani da Allah, da imani da mala'ikunsa, da imani da littattafansa, da kuma imani da ranar tashin alkiyama, da imani da manzanni, da kuma imani da ƙaddara alkhairinta da sharrinta. To waɗannan su ne ake ce mai imani. Kuma duk wanda bai cika waɗannan rukunnan ba na imani, to lalle bai yi imani ba. Mutum baya imani da duka ya ce bai imani da ɗaya ba, dole sai ya cika su gaba ɗaya sannan imanin shi yake cika. To daga cikin manya-manyan waɗannan rukunai shine imani da ranar tashin alkiyama. Kuma malamai suka ce imani da ranar tashin alkiyama ya tattaro imani da alamomin tashin alkiyama, tun daga ƙananan su da manyan su, tunda sun kasu kashi biyu kamar yadda za mu karanta a cikin littafin, cewa alamomin tashin alkiyama kashi biyu ne. Akwai ƙanana, malamai haka suka raba su, akwai kuma manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Malamai da yawa sun yi rubutu akai, kuma an ta tattauna yaushe ne za a yi, yaushe ne kiyama za ta tsaya. Tunda mala'iku sun tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, mushrikai suke tambaya yaushe ne kiyama za ta tsaya. Allah yana cewa an mai tasaalun anin nabayil azim, ko shine ranar tashin alkiyama, ko kuma yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Ayoyi da yawa a cikin Qur'ani zaka ga kafirai suna tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to yaushe ne ranar tashin alkiyama. Haka Hajji Jibril alaihi salam lokacin da ya zo a hadisin Umar bin Khattab, ko da ya zo yake ce masa akhbirni anis sa'a, to ka bani labari dangane da ranar tashin alkiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya bai fi mai tambayar sani ba. To Allah shi kaɗai ban ma kansa sanin ranar da kiyama za ta tsaya, shi yasa ba wanda ya santa. Wannan yana cikin makullan gaibi guda biyar da Allah yake ambatansa a cikin Alƙur'ani. Wata rana daga cikin magabata wani cikin su yayi mafarki cewa ya ga mala'ika wanda yake ɗaukar rai, sai yake tambayar shi yaushe ne zai mutu. Sai ya ɗaga masa yatsu guda biyar. To hankalin shi sai ya tashi, ya ce me yake nufi? Kwana 5 yake nufi ko sati 5 ko kuma wata 5 ko shekara 5. To sai je yake tambayan malamin shi cewa ga abin da ya gani a mafarki, amma me ya fassarar wannan mafarkin? Sai ce ai mala'ikan yana nuna maka ne wasu mukullai ne guda 5, ba wanda ya san su sai Allah. Su ne Allah ya ambata a cikin suratul Luqman, inda Allah ke cewa inna Allaha indahu ilmus sa'a. Allah shi kadai ya san ranar da kiyama za ta tsaya, ba wanda ya san wannan ranar sai Allah. Allah shi kadai ban mu kanshi sani, har annabawa Allah bai gaya musu. Wa yunazzilu al-ghayth, haka lokacin da ruwa zai sauka, ruwan sama ba wanda yake sani sai Allah. Duk yanda mutum zai kirdado ya ce za a yi ruwa lokaci kaza ko ƙarfe kaza da minti kaza, sai dai ya faɗa, amma Allah kaɗai ya san a wani lokaci wannan ruwan zai sauka. Wa ya'lamu ma fil arham, ba wanda ya san me mahaifa, menene yake ƙunshi a cikin mahaifa. Likitoci sukan yi bincike su gane cewa wannan namiji za a haifa ko mace lokacin da aka gama halittar yaro. Amma lokacin da yaro yake gudan jini ko yake maniyi, ya zo gudan jini gudan tsoka, ba wanda ya san namiji za a haifa ko mace sai Allah. Shine wa ya'lamu ma fil arham. Sannan wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Ba wata rai da ta san me zai faru da ita gobe. Duk yanda ka kai da lissafi da yin plan ɗinka cewa za ka yi kaza ka yi, to baka san me zai faru ba. Allah kaɗai ya san me za ka yi a cikin wayannan abubuwa, ba wanda ya sani. Sannan kuma wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wani rai da ya san cewa ga ranar da zai, ga garin da zai mutu. Kai dai kana rayuwa a duniya, amma ina mutum zai mutu ba wanda ya sani. Shi yasa akwai wata hikaya a nan da ake bayarwa cewa wata rana Annabi Sulaiman alaihi salam suna zaune a fadar shi. To sai malakul maut, mala'ikan da yake ɗaukar rai, sai ya biyo ya kawo mai ziyara. Yana zuwa sai ya ga wani mutumi a fadar, sai mala'ikan ya ƙura mu wannan mutumin ido. Can dai shi mala'ika suka gama abin da su da Annabi Ismail, sai da suka gama abin da su da Annabi Suleiman, sai ya tafi. Yana tafiya sai mutumin da yake ce ma Annabi Suleiman, ni wannan mutumin da yake kallo na, na ji wani iri, jikina ya ɗan abin nan. Sai ya ce wane ne shi? Sai ya ce ai mala'ika ne da yake ɗaukar rai. Sai ya ce to don Allah ka taimaka yanzu ka sawa wani daga cikin aljanu ya kai ni can ƙarshen bangon duniya. Ya ce to shi kenan. Sai ya sa aka ɗauke shi aka tafi da shi. Mala'ika da ya je ya dawo, ya zo wurin Annabi Suleiman, sai ya ce akwai wani mutumi da na gani a nan, yana ina? Sai ya ce e, yanzu yanzu nan ya nemi taimako na cewa a ɗauke shi a kai shi can gari kaza. Ya ce tabbas. Ya ce dama na yi mamakin da na gan shi a nan, bayan sauran 'yan mintuna kaza a ɗauke ran shi kuma a can garin. To shi ne nake mamakin da na gan shi yanzu a nan. Ya ce to ai aljanu sun riga ma sun kai shi. Ya ce to a can za a ɗauke ran shi. To shi yasa ba wanda ya san ina zai mutu. Duk yanda kai tunani da yanda rashin lafiya zai zo maka, ba wanda zai san a ina zaka mutu. A nan kan gadon nan na gida zaka rasu koko a asibiti, ko kila ma sai ka warke ka tashi ka yi wani yawo ka tafi wani waje. To wa'annan su ne mukullan gaibu wanda ba wanda ya san su sai Allah. Duk yanda mutum ya kai ya kawo ba zai san wa'annan abubuwan guda biyar. Ya ce to wa'annan abubuwan su ne ya nuna maka cewa ba wanda ya san wa'annan sai Allah Maɗaukakin sarki. To daga ciki akwai tashin alkiyama, sannan kuma alamomin tashin alkiyama. Su ma alamomin tashin alkiyama ba wanda ya san yaushe za su faru. Za a salam zai dai faɗa, ya dai faɗa kuma ya jero su cewa farko wanda zai fara bayyana a cikin manya-manya alamomin tashin alkiyama shine Mahadi. Idan Mahadi ya bayyana sai Dujal, sannan Annabi Isa alaihi salam. Wayannan ajiyar suke zuwa. Su wayannan manya-manyan alamomin maza su yake cewa kaman ka tsinka carbi ne, kana tsinkawa to yanda idan ka daga shi wayannan abubuwan duk za su zubo. To haka wayannan alamomin duk za su zo. To haka za su zo gaba ɗayansu a kusan lokaci ɗaya. Wannan na kaucewa sai wannan, wannan na kaucewa sai wannan, wannan na kaucewa sai wannan. Za dai mu karanta mu ji a cikin littafin yanda suke. Malam yake cewa Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Muqaddima kenan yake cewa lalle godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa kuma muna neman taimakonsa kuma muna neman gafararsa. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, kuma muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu. Wannan addu'a ce mai muhimmanci, mutum ya riƙa neman tsarin Allah daga sharrin kansa. Wa sayyi'ati a'malina, da kuma munanan ayyukanmu. Man yahdihillahu, dukkan wanda Allah ya shirye shi, fala mudilla, ba wanda ya isa ya batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya la, kuma dukkan wanda Allah ya shirye to ba mai iya batar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, lalle ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kada ku mutu face kuna musulmai. Wannan wasiya ce da Allah yake ma musulmai, kuma wasiya ce da dukkan annabawa idan suka zo suna ma al'ummominsu. Annabi Ibrahim ya ma ƴaƴan shi wasiya, haka Annabi Yaqub shi ma da ya zo mutuwa ya ma ƴaƴan shi wasiya cewa lalle kada su yadda su mutu face suna musulmai. Duk halin da zaka shiga ciki, duk wani kunci da wani wahala, kakka yadda a ce ka mutu a zuciyarka cewa babu musulunci. Tashin hankalin shine mutum yau ya mutu a ce ya mutu ba musulmi ba. To lalle duk wanda ya mutu ba musulmi ba sai ya shiga wuta, sai ya shiga wuta. Duk ko wanda ya mutu yana musulmi, to lalle ko da wani aikin shi ya kai shi wuta, lalle zai fita kuma zai koma aljanna. Allah ya sa mu dace. Sannan ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku wa'inda kuka yi imani ku ji tsoron mahaliccinku, alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku, min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya wanda shine Annabi Adam alaihi salam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta daga ita wannan ran ya halitta mata abokiyar zamanta, ita ce mace. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa, kuma ya yada daga su wa'annan guda biyun ya yada mazaje masu yawa da mataye. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, duk tsoron Allah wanda kuke hada shi lokacin da kuke roƙonsa, kuke hada shi da zumunci, ko kuma lokacin da kuke roƙon kawunan. Inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Allah ya kasance mai bibiyan al'amuran ku ne. Allah yana muraqaba ku, yana ganin me kuke aikatawa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ya ku wanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah kuma ku yi magana magana kyakkyawa. Yuslih lakum a'malakum, lalle idan kuka yi hakan Allah zai gyara muku ayyukanku. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku ayyukanku, kuma zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Lalle dukkan wanda ya da'a ga Allah kuma ya da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle ya rabauta rabauta mai girma. Bale ce amma ba'd, fa inna ilma al-aqidati al-islamiyya, lalle ilimin aqida ta musulunci, min ashrafil ulum, yana cikin ilmomi mafiya daraja, wa ajalluha, da kuma ɗaukakarta. Li'annahu al-ilmu billah, domin shi ilimi ne na sanin Allah madaukakin sarki, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa asma'i, da sunayensa, wa sifati, da siffofinsa, wa huquqihi ala ibadihi, da kuma haƙoƙinsa akan bayinsa. Wa kadhalika al-ilmu bin nubuwat, haka kuma ya tattaro sanin ilimin annabta, sanin annabawa da abubuwan da suka zo da shi da koyarwan da suka yi wa al'ummomin da suka rayu a cikinsu. Wa kullu ma ya ta'allaqu bi umuri al-akhirah, dukkan abin da ya tattaro al'amura na ranar tashi alkiyama, min ba'athin, tun daga tashi, wal janna, da kuma wuta, da aljanna, wa nar, da kuma wuta. Mala ya ce wal imanu bil yawmil akhir aslun min usulil iman. Imani da ranar tashin alkiyama asali ne daga cikin usul, daga asali na imani. Shi yasa duk a cikin Alkur'ani duk wani aiki da ya zama aiki ne mai girma ko mai wahala, sai ga Allah sai ya hada shi da imani da ranar ta imani da Allah da kuma imani da ranar tashin alkiyama. Saboda imani da Allah da ranar tashin alkiyama ya tattaro dukkan sauran rukunan a dunkule. Allah madaukakin sarki zaka ji da yawa yana cewa in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance masu imani da Allah da ranar tashin alkiyama. Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, ya ce in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Ko can ya ce wala ta'khudhukum bihima, lokacin da za a ma wanda ya zina bulala, Allah ya ce kada ku ji tausayin su. Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Haka zaka ji yana maimaita wannan imani da Allah da ranar tashin alkiyama. Shi yasa mafi girman abin da yake sa imani a cikin zuciyar bawa, bawa ya sai ya kai wani mataki na imani, ya ji ɗanɗanon imani a cikin zuciyarsa, to mafi girma su ne wa'inda abubuwan guda biyu: imani da Allah da kuma imani da ranar tashin alkiyama. Shine ma da ya ce asali ne cikin asallai na imani, wa rukunin min arkani, kuma rukuni ne cikin rukunansa. Fa innal imana bil yawmil akhir, domin shi imani da ranar tashin alkiyama, wal iktharu min zikri, da kuma yawaita tunaninsa, mutum ya yawaita tunanin kiyama cewa lalle fa za ta tsaya. Kuma kowa duk wanda ya mutu suka ce to shi kiyama shi ta tsaya. In dai mutum ya mutu to shikenan, shi kuma shi da shi an yi kiyama shi, sai dai kuma ya jira kiyama babba. To idan mutum ya kasance yana yawaita tunanin kiyama, to zai yawaita tunanin mai mutuwa kenan. To dukkan wanda ko yake yawaita tunanin mutuwa, to lalle zai zama mai ƙoƙarin ya ga yayi aiki saboda bayan wannan mutuwar tashi. Sannan sai ya ce wat tasdiqul jazim bi wuqu'i, kuma wannan zai sanya ma mutum ya ji yana da abin nan sakankancewa wajen gasgata cewa lalle kiyaman nan za ta auku. Yazidu imanul insan, yana ƙara imanin mutum. Bal laysa hunaka amrun yadfa'u al-insan daf'an ila fi'l al-khairat wa tarki al-munkarat mithlu al-yaqin at-tam bi yawm al-akhirah. Yace kai babu wani abu da zai tunkuɗa bawa zuwa ga aiki na alkhairi da nisantan munanan ayyuka da fiye da yaƙini cikakke da cewa lallai kiyama za ta tsaya. Duk wani wanda kaga yana zalunta al'umma, to bai tunanin cewa za yi kiyama. Ko da ko yayi imani da hakan, to amma aikin shi da zuciyar shi tana nuna mai cewa ai kawai tunda shi musulmi ne zai sha, kamar yadda wasu suke faɗi, suna ganin duk wani abu da za ka yi na sabo inda kai musulmi ne to shikenan. Wannan su ne murji'a, kuma kuskure ne wannan. Lalle Allah sai ya mu kowa hisabi akan dukkan abin da mutum ya aikata, ko na magana ko na aiki. To idan mutum ya zama yana yawaita tunanin tashi alkiyama, to zai tuna cewa fa lalle za a mai hisabi, lalle Allah zai titsiye shi ya bibiye dukkan ayyukan shi. To za ga yana ƙoƙarin ga yana yin aiki na alkhairi kuma yana nisantar munanan ayyuka. Wa kadhalika al'aks, fa inna man da'ufa imanihi, haka kuma kishiyan haka, domin duk wanda imaninsa ya rauni bi yawmil akhirah, da ranar tashin alkiyama, aw shakka fi, ko kuma ya shakka a cikin sa, fa inna hadha yadfa'uhu ila al-wuqu'i fil munkarat, wannan zai tunkuɗa shi ga yana aikata munanan ayyuka, wa tarku ta'at, kuma ya bar kyawawan ayyuka. Wa kullama zada al-insanu yaqinan bil yawmil akhirah, duk lokacin da bawa ya ƙara samun yaqini da ranar tashin alƙiyama, zada imanu, to imaninsa zai ƙaru. Wa harasa alal a'mal salih, kuma zai yi ƙoƙarin ya ga yana kwaɗaituwa wajen kyawawan ayyuka. Wabta'ada anil a'mal sayya, kuma zai nisanci munanan ayyuka. Wasta'adda li hadha al-yawm al-azim, kuma zai ƙoƙari ya ga yayi tattali dan wannan rana mai girma, bima yuhibbuhu Allahu azza wa jalla, cikin abin da Allah yake son sa da shi madaukakin sarki. Wa hadha min a'zami athar al-iman bil yawm al-akhir ala al-insan. Malai ya ce wannan shine mafi girman tasirin imani da ranar tashi alkiyama yake yi akan mutum, kama kala ta'ala, kuma yadda Allah yake cewa fa amma man tagha, amma kaga wanda ya wuce iyaka, wa athara al-hayata ad-dunya, ya zaɓi rayuwar duniya ya sakankance da ita, fa innal jahima hiya al-ma'wa, to lallai wannan jahannama ko kuma jahim ita ce makomarsa. Wa amma man khafa maqama rabbi, amma dukkan wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban mahaliccinsa, wa nahan nafsa 'anil hawa, kuma ya hana ransa daga bin san zuciyarta, fa innal jannata hiya al-ma'wa, to lallai aljanna ita ce makoma a gare shi. Mala ce walamma kana al-yawm al-akhir min al-umur al-ghaibiyya, lokacin da ya kasance ita ranar tashi alkiyama Al'amura ne na gaibi, allati ajma'a al-muslimuna ala anna ahadan la ya'lamu mata taqum. Musulman duk duniya sun yi ittifaki cewa ba wanda ya san ranar da kiyama za ta tsaya. La nabiyyun mursal, ba wani annabi ba wanda aka aiko, har annaba ba san yaushe kiyama za ta tsaya ba. Wala malakun muqarrab, haka ba wani mala'ika makusanci da yake makusanci ga Allah da ya san yaushe kiyama za ta tsaya. Shi yasa mala'ika Jibril shine da mafi makusancin mala'ika zuwa ga Allah, ko shine shugaban dukkan mala'iku. Da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah cewa yi bai sani ba. Shi ma to tambayar da yake ne ya nuna shi ma bai sani ba. Malai ce hatta ajma'u ala takhti'ati man haddada lid-dunya umran mu'ayyana, har sai da musulmai gaba ɗayan su suka ittifaki akan kuskurantar da wanda ya kididdige ma duniya shekaru. Akwai hadisai waɗanda ba su inganta ba, waɗanda ake cewa lalle duniyan nan gaba ɗayanta shekara 7,000 za ta. Tun daga zamanin Annabi Adam shekara 7,000 za ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin ake cewa yake cewa shi an aiko shi ne akan ƙarshen shekara ta 6,000. To kaga da yanzu kila an yi kiyama kenan. Ko daga cikin waɗanda suka kididdige ma duniya shekaru akwai Imam Suyuti. Shi yana ganin cewa daga zamanin manzo sallam zuwa kiyama ba zai wuce shekara 1500 ba. To ga yanzu da saura shekara nawa kenan a kiyama a lissafin shi? Yanzu muna shekara ta 1445. Saura shekara nawa? 55 ko? To da saura shekara 55 kenan ayi kiyama a lissafin shi. To kuma kaga wannan ba zai tafi da hankali ba. Ba zai tafi da hankali ba. Akwai wanda masu sun lissafa da tuna an yi kiyama kowa ya watsi. To da yawa sun yi ƙoƙarin yin wannan, amma dai malamai tabbas sun tabbatar da cewa kamar yadda Qur'ani ya tabbatar cewa yadda maza sallallahu ya tabbatar cewa ba wanda ya san ranar za kiyama, to lalle ita ma duniyar nan ba wanda ya san shekara nawa za ta ƙare. Shi yasa shi a yanda ya lissafa a hadisin, har sai da ya zo kan lokacin da Mahadi zai zo, ko kuma lokacin da Dajjal zai zo, sai da ya lissafa har zuwa ranar da zai zama ita ce ranar tashin alƙiyama. To kuma wannan abu ne wanda kamar yadda muka yi bayani a baya, gaibu ne. Bayan shi ma akwai wasu malamai da yawa da suka yi ƙoƙarin yin haka, to amma dai tabbas ba wanda ya san cewa ga ranar da kiyama za ta tsaya sai Allah Maɗaukakin sarki. Malai ce a'ana Allah subhanahu wa ta'ala, a'ana Allah subhanahu wa ta'ala khalqahu ala al-iman bihi bi umurin kathira. Allah wani sarki ya taimaki halittunsa akan yin imani da ranar tashin alkiyama ta hanyoyi da al'amura masu yawa. Wa min zalika rabtu hadha al-ghaibi bil umuri al-mahsusa. Daga cikin wannan shine yadda Allah ya hada shi ita ranar tashin alkiyama al'amuranta da wasu abubuwa waɗanda mutum yake iya ganin alamominsu a fili. Fa innal ghaiba idza rabata bil umuri al mahsusa sahala al iman bihi al insan. Domin shi duk abin da ya zama gaibu, to in Allah ya hada shi, in aka hada shi da wani abu da mutum zai iya ganin wata alama ko zai iya ganin shi, to yakan sa mutum ya zama imanin shi zai sauwaƙe ma mutum yin imani. Wa min hadhihi al mahsusa allati tu'inu ala al iman bil yawm al akhir ashrat as-sa'a. Da cikin abubuwan da za su taimaka mutum ya imani da ranar tashin alkiyama su ne alamomin tashin alkiyama. Su alamomin suna tabbatar ma da mutum cewa lallai fa dole ya tsaya ya kankance cewa za a yi kiyama, kuma tabbas za ta auku, kuma za ta zo mishi, kamar yadda Allah ya faɗi cewa la ta'atikum illa baghta. Ita kiyama ba za ta zo ba sai dai ya afke. Haka za ta zo, wasu suna bacci, wasu suna kasuwa, wasu suna, kowa yana al'amuran shi, sai dai kawai mutane su ji kawai sama ta fara kece, su ga rana ta fito daga mafaɗarta, al'amura sun rincaɓe, duniya ta ruɗe. Dama ƙarshen alamomin shine wuta da Allah zai turo ta tattara mutane ta kai su can Sham, mutanen da suke raye a wannan lokacin da suka rage a duniya za a kora su. Bayan an kora su za su haɗa a can Suriya, can wannan can mutane, kamar yadda maza su kamar yadda ya faɗi, can za a tattara mutanen Ƙarshen duniya nan za su koma. To haka daga nan kuma sai a zo a yi busa, abubuwan komi kuma sai ya zo ya faru kaman kyaftawa ido, za a yi komi a gama. Shi ne ce wa makanatul ilmi bi ashrati sa'a, matsayin sanin alamomin tashin alkiyama mustamiddatun min makanil imani bil yawmil akhir fil islam, ana samo su ne daga cikin matsayin imani da ranar tashin alkiyama a musulunci. Su alamomin tashin alkiyama suna haɗe ne da imani da ranar tashin alkiyama. Shi yasa mutum imanin shi baya cika da imani da ranar tashin alkiyama sai ya yi imani kuma da alamomin tashin alkiyama wa'inda manzo Allah ya faɗi. Ha kuma imanin shi da kiyama ba zai taɓa cika ba sai kuma ya yi imani da duk abin da zai faru bayan an yi tashin kiyama. Mutum ya yi imani da wuta da aljanna da hisabi da za a yi, wasu za su shiga wuta, wasu za su shiga aljanna, da sirati da awo da za a yi na ayyuka, duk sai ka yi imani da wannan. Duk wani abu da manzo Allah ya faɗi cewa zai faru ranar tashin alkiyama, cewa suratul baqara da Ali Imran za su zo su yi ceto, Qur'ani zai zo ya ceto, manzon Allah zai ceto, mu'mini za su yi ceto, yara ƙanana za su ceci iyayensu, ga na ƙarshe da zai shiga wuta, ga yadda Allah zai raba aljanna, da duk waɗannan abubuwan mutum su yi imani da su. To imani da su shine zai duka yana tattare da in aka ce imani da ranar tashin alkiyama, ya tattaro kafin tashin kiyama da kuma abubuwan da za su faru bayan an yi tashin kiyama. Shi yasa ya ce walidhalika fa innal imana bi ashrat as-sa'a wa alamatiha as-sahiha, saboda haka lalle imani da alamomin tashin alkiyama da kuma alamominta ingantattu waɗanda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam juz'un la yatajazza min al-iman bil yawm al-akhir, wani ɓangare ne da ba iya cire shi daga imani da rana ta ƙarshe. Wallazi huwa al-akhir juz'un la yatajazza min al-iman bil ghaib, kuma shine yanki na ƙarshe wanda baka iya raba shi da imani da gaibi da Allah ya ce ai imani da gaibi. Wayannan abubuwan rukunan nan guda shida, to ba za ka iya cire imani da ran tashin alƙiyama a cikin su ba. To wannan shine Allah ya ce wal hadithu an ashrat as-sa'a, magana ko kuma zance dangane da abin da ya shafi alamun tashin alƙiyama azimun khatir, al'amari ne mai girman hatsari, wala siyama fil waqti rahim, musamman irin wannan lokaci, haisu ibta'ada an-nas an tadhakkur al-akhir, ta yanda mutane suka nisanci tuna ranar tashin alkiyama. Duk abubuwan daga suna faruwa, mutane ba su rashin imani da ranar tashin alkiyama. Wanda zai kashe wani, ko ya ci dukiyar wani, ko ya zalunci wani, ko wani ya tattara dukiyar da mutane miliyan 1 za su iya rayuwa a kanta, kuma ya san ba tashi bace, ba halal ɗin shi bace, amma ya je ya nannaɗe ta aljihun shi, ya jika ci daga shi sai iyalan shi. Wannan in kaga wannan bai imani da ran tashin alkiyama ba. Da ya yi imani cewa lalle Allah zai tabe shi tun daga kwabo, to tabbas da ba zai tattara wannan dukiyar ba. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi mai ban tsoro da yake cewa ranar tashin alkiyama Allah zai hisabi, kafirai tuni za a tura su wuta, talakawa kuma manzo Allah ya ce da na je ƙofa aljanna sai na ga mafi yawan wanda suke shiga talakawa ne. Ya ce ga kuma masu dukiya can an tsare su, saboda su ana na ana masa lissafi. Sai talaka ya shiga aljanna da shekara kamar yadda ake faɗi shekara 500, sannan wani mai kuɗin zai zo ya shiga, ko kuma sannan mai mulki zai zo ya shiga, saboda ana lissafi me kai da wannan kuɗin ina ka samo shi. Sai ya gama lissafin duk inda ya samu ya ce to ya aka ka kashe shi kuma. Duk wannan abin sai ya yi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba wani bawa da zai wuce gaban Allah ran tashi alkiyama sai Allah ya tambaye shi abubuwa guda shida ko kuma guda biyar. Na farko sai an tambaye shi samartakar shi, a ina ya karar da ita, lokacin da yake jin ganiyar ƙarfi da lafiya ina ya karar da wannan, wurin bauta Allah ko yawon neman duniya.
Sai Allah ya tambaye shi. Daga ciki ya ce za a tambaye shi dukiyar shi, ina ya samo ta, kuma ya aka yi kashe ta. To wannan kenan. Shi yasa idan mutum zai tsaya ya tunanin ranar tashi alkiyama, to zai shiga taitayin shi. Duk abin da ba nashi ba, ba zai miƙa hannu ya ɗauka ba. Shi yasa manzo sallallahu ya tara sahabbai wata rana, ya ce dukkan wanda ya san akwai wani haƙƙin wani ɗan uwansa a kansa, to lalle ya je ya warware wannan haƙƙin, saboda ni ba zan amfana mai komi ba ranar tashi alƙiyama matuƙar akwai haƙƙin ɗan uwansa a kansa. Ya ce kun san wane ne ake nufi da muflis? Fallasashe kenan ko? Wane ne? Sahabbai suka ce eh, shine wanda ba shi da dinari kuma ba shi da wani kayan jin daɗi. Ya ce a'a, muflis shine wanda zai zo ranar tashi alƙiyama ga sallah, ga azumi, ga abubuwa ayyuka na alkhairi, manya-manyan lada ya zo da su, amma ana zuwa sai ga wasu mutane sun yi layi suna jiran shi. Me ya faru? Wannan ya ce ya taɓa marina, wannan ya zage ni, wannan ya yi gulmata, wannan ya ci mutunci na, wannan ya ci min kaza. To duka mazala ce sai a yi ta ɗauka daga ladan shi ana ba su, har sai ladan shi ya ƙare gaba ɗaya. Sai mala'iku su ce ya Allah, ladan shi ya fa ƙare, kuma ga sauran mutane nan. Sai Allah ya ce to a ɗauki zunubinsa a samu shi. Sa'an nan maza Allah ya ce sa'an nan sai a jefa shi a wuta. To in mutum in ya san cewa lalle wannan za a mai wannan keke da keken, to zai riƙa yin lissafi shi ma. Zai riƙa lissafa ya ce to yau fa ina da kaza, kaza ba nawa ba ne, kaza nawa ne. Amma yayin yanzu wannan wandakar da ake yi da dukiya al'umma, kowa ya ce yana ganin cewa ba shi da ba wani wanda zai tambaye shi, to alamu ne na rashin yin imani da ranar tashin alkiyama. Amma matuƙar mutum, shi yasa lokacin da manzo sallallahu da ya je garin Madina ya samu wasu daga cikin mutanen garin Madina suna tauye mudu, Allah ya saukar da wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun. Sai Allah ya ce ala yazunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim. Shin waɗannan ba sa tunanin cewa za a tashe su ranar tashi alkiyama, ranar wani ne mai girma? To in dai mutum zai tuna cewa lallai za a tashe shi kuma za a mai hisabi akan wannan abubuwan da yake yi, to zai kiyaye. Zai kiyaye. Ko magana kai akan mutum bai sani ba, kuma baka tuba ba, baka nemi ya yafe ma, baka mai kasafi, to ran tashi alkiyama fa zai nemo ka. Kana ga kaman bai a nan da duniya duk bai sani, to Allah zai sanar da shi, kuma zai nemo mutum sai an cire masa haƙƙinsa. Allah ya tsare. Mala ya ce wala siyama fil waqti rahin haythu ibta'ada an-nas an tadhakkur al-akhirah washtaghalu bid-dunya wa mulazzatiha, suka shigaltu da duniya da kuma jin daɗin ta. Fa inna fi ashrat as-sa'a al-mahsusa allati tadhhar wa yaraha an-nas bi'ayunihim, kama akhbara an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, ma yu'idu an-nasa ila rabbihim wa yuqidhuhum min ghaflatihim. Yace domin lalle daga cikin alamomi waɗanda suke mutum zai iya taba su ya gani ko zai iya ganin su da idansa, waɗanda suka bayyana kuma mutane suke ganin su da idanuwansu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin su, to zaka samu akwai abin da zai dawo da mutane zuwa ga mahaliccinsu kuma ya farkar da su daga wannan raunin da suke ciki, daga wannan gafalar da suke ciki, wannan rafkana da suke ciki. Shi yasa Allah ke cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Tun zamanin fa manzon sallallahu Allah ya saukar da wannan aya cewa lalle mutane sarrafkana lokacin hisabun su ya kusanto, gashi gab da su, amma su kuma dangane da hakan su masu rafkana ne, ba sa kwata-kwata tunanin cewa lallai za a musu wannan hisab. Kuma mahaɗa ta farko da mutum zai fara fuskantar abin nan abubuwan da ya aikata a duniya shine kabari, daga ranar da ya mutu. Shi sa Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda yake cewa shi bai tsoron ranar tashin alkiyama fiye da yadda yake tsoron kabari. Yace saboda ranar tashin alkiyama ku da yawa za a tayar, don mutanen duniya duk za a tayar. Yace amma kabari kai kaɗai ne a ciki, ba abin da zai cece ka sai wannan aikin da kai, kuma baka san shekaru nawa zaka zauna a kabarin ba. Tunda yanzu wanda ya mutu zamanin Annabi Adam misali, ya aikata zunubai misali, ko kuma ya aikata zunuban da za a masa azaba akan shi ranar a cikin kabari. Tun zamanin Annabi Adam har yanzu yana kabari.
Yana barzakh, in a cikin azaba yake yana nan a cikin azaba. To shi yasa mafi yawanci za ka samu shekarun da mutane suke a kabari sun ninninka shekarunsu da suke a duniya. To kada ka yadda a ce wasu shekaru ‘yan kaɗan su rinjaye wasu shekaru da aka yi masu ɗimbin yawa a cikin mene, a cikin kabarinka. Dole mutum ya yi takatsantsa. Malam ya ce, ya ƙolul Qurtubi, ya ƙolul Qurtubi rahimahullahu, Imam Qurtubi yana cewa qala al-ulama rahimahumullah, malamai suna cewa al-hikmatu fi taqdimi ashrat, hikiman da yasa Allah ya gabatar da wa'annan alamomi wa dilalatin nas alaiha da kuma nuna mu mutane su, shine tanbihun nas min raqdatihim wa hathihim ala al-ihtiyat li anfusihim bit-tawbati wal inaba. Shine a fadakar da mutane daga baccin da suke, a tayar da su, a kuma kudaitar da su akan lalle su yi taka tsantsan, su riƙi tuba da kuma komawa ga Allah ga kawunansu. Kai la yubaghatu bil hululi bainahum wa bain tadaruk al awarid minhum, saboda kada su samu kawai kiyama ta zo musu kai tsaye ba tare da sun shirya ba. Fa yanbaghi lin nas an yakunu ba'da zuhuri ashrat as-sa'a, to lalle ya kamata ga mutane su kasance bayan idan alamun tashin alƙiyamar nan suka bayyana, lalle su kasance qad nazaru li anfusihim wa qata'u an ad-dunya, lalle su zauna su tunani makawunansu kuma su yanke daga al'amuran da suka shafi duniya waɗanda za su iya halakar da su a ranar tashin alƙiyama. Wasta'iddu lis-sa'ati al-maw'ud biha, kuma su tattali domin ranar tashin alƙiyama da aka yi musu alƙawarinta. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Malai ce wannan fi hajatin khasa fi hadha al-asr, mutane suna cikin buƙata musamman a wannan zamani lima'rifata ashrat as-sa'a, dan san alamun tashin alƙiyama. La'alla zalika yushimu fi tawjihi sulukihim, laƙilan hakan ya taimaka wajen canza ɗabi'unsu ila sabilil khairi, zuwa ga hanyoyi na alkhairi, wal isti'dad lil yawmil mi'ad, da kuma tattali domin rana ta ƙarshe. Wal wujud ba'd al kitab fi hadha al asr alladhi akhadhu yushakkikuna fi ba'd al umur al ghaibiyya, kuma saboda samun wasu ba'd al kutab, an samu wasu marubuta waɗanda suna rubutu akan sanya mu mutane shakka dangane da ranar tashin alkiyama. Akwai waɗanda suna ganin cewa ba wata kiyama da za yi. Wasu suna ganin cewa yanzu idan ka mutu a nan to za a tashe ka ne a wata ƙasa. Haka suke gani. Suna ganin ai mutane ba wai mutuwa suke ba. Kawai dai suna ganin cewa aljanna da ake cewa da kuma wuta, a'a, rayuwa ce. Yanda ka kyautata yanzu, to idan ka mutu in sai a tashe ka a wata ƙasa, sai ka tashi mai kuɗi da cikin jin daɗi da huta. In kuma baka kyautata ba, to sai a tashe ka a wata ƙasa cikin wahala. To kenan mutane da kake ganin su yanzu suna kai kawo, wani ɗan wata ƙasa ne kenan aka zo aka sake halitta shi. Wannan ai hauka ne. To akwai waɗanda suna rubuce-rubuce akan wannan na kushe da cewa lalle babu ranar tashi alkiyama. To shine ma ce ya kamata a ce an samu littafi da zai yi raddi ga su waɗannan mutane, kuma bayyana ma mutane cewa lalle fa kiyaman nan da gaske take kuma za ta faru. Allati akhbara biha Rasul sallallahu alaihi wasallam, wacce manzo sallallahu alaihi ya ba da labarin ta. Wa minha ashrat as-sa'a, kuma daga cikin imani da ranar tashin kiyama akwai imani da alamun tashin alkiyama. Za'imina anna hadha yunafi al-aql, suna ganin cewa wai wa'annan alamun da ake magana suna hankali ba zai yadda da su ba. Wa yusadimuhu, kuma suna tunkuɗe tunanin hankali. Wa hadhihi hujjatun wahiya, mala ya ce wannan dalili ne mara tushe, tadullu ala adam al-iman bi, wanda suke nuni akan rashin yin imani da gaibi, wa ala adami ta'zimi amrillahi, da kuma suke nuni akan rashin girmama Allah da al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan ya kamata mu tsaya insha Allah, sati mai zuwa sai mu ci gaba. Wannan shine ƙarshen muqaddimar da malam yayi. Insha Allah sati mai zuwa sai mu fara daga abin da ya shafi ma'anar alamomin tashin alkiyama da kuma dalilan da suke tabbatar da su a cikin Qur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Ina tambaya ne akan.
Eh, ayoyi ne a cikin Alƙur'ani. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Akwai yini da yake a wajen Allah daidai yake, yini ɗaya daidai yake da shekara 1000 na nan duniya. Wannan aya ce a Qur'ani, haka yake da gaske ne. Wannan haka yake.
Malam, game da karatun da kai yanzu, yana nuna cewa ko da mutum ya baka aiki,
Eh. Na'am.
ya ba mutum aiki, ya ga shi baya wurin kuma ya yarda da shi, kuma ya je abin da ba gaskiya ba.
Na'am. Na'am.
Wato Allah zai sanar da wannan mutumin da ya
Ranar tashi alƙiyama ba ga littafin shi ba, za a zo a karanta kuma za a nemo mutum a cire mai haƙƙin shi. Wannan haka yake. Shi yasa shi musulunci da ya zo tarbiyyar zuciya yake. Ba wai yana tarbiyyar ganga, a zuciya yake tarbiyya ta yanda duk inda kake kana jin cewa lalle Allah yana tare da kai kuma zai maka hisabi akan duk abin da kai, to sai kaga mutane kowa ya zauna lafiya. Shi yasa manzo Allah da ya zo ai cewa akai wa yuzakkihim, yana ƙoƙarin tarbiyyar zuciyar sahabbai. To in aka samu wannan tarbiyya ta zuciya shikenan sai ga al'umma sun zauna lafiya, sai ka aje kayan ka ba wanda zai zo ya ɗauka. Sai a kawo maka maƙudan kuɗi ka kuma raba su yadda aka ce a raba su, saboda kana zuciyarka tana ɗamfare da Allah cewa lalle fa Allah zai maka hisabi. Shi yasa babban abin da yake sa imani shine wannan imani da ran tashar kiyama. Tunda in ka tuna Allah to kuma ka tuna wa? Sai ka tuna kiyama. To wannan shine in zuciyar mutane ta gyara shikenan za ga kowa ya zauna lafiya. Ba sai an kawo 'yan sanda ba ma, ba sai an kawo sojoji ba. Ana kawo 'yan sanda ne da dokoki da sojoji lokacin da aka tabbatar zuciyar mutane akwai matsala. To sai ya zama wani sai ya ga ɗan sanda sannan zai gyara. Wani in ya ji tunanin cewa lallai fa in ya sata ko ya kaza za a kama shi ko da 'yan sanda zai wahala, to sai ka ga ya me sai ya nisanci wannan. Allah ya sa mu dace. Na'am malam.
Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Wannan karatu yana da muhimmanci fiye da yadda kake tsammani, domin duk mai hankali yana yi ne domin wannan rana. Duk aikin da za ka yi tunanin wannan rana, ranar ƙiyama. Saboda girman al'amarin za ka san girman wannan karatu, wajibi kowa ya natsu ya fahimci abin don ya tanaji. Don menene? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut ko? Me yasa ake aiki? Saboda abin da ke bayan mutuwa shine kiyaman nan, kiyaman nan. Allah ya faɗi kiyama so 83 ko da 4 a Qur'ani saboda girmanta. Saboda haka ya kamata muna fatan littattafan nan Allah ya yawaita su a hannunmu, kowa ya je ya riƙa nazari don ya shirin wannan rana. Muna fatan Allah ya saka ma shi kanshi malam da ya wannan rubutu, Allah ya saka mai da alkhairi. Shi kuma malam da yake ba mu yake karantawa, Allah ya saka mashi da alkhairi. Wannan babban magana ce. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Har da mu masu ji.
Da masu sauraro, ai alhamdulillah, in ba masu sauraro to ba za a yi karatun ba kenan. Saboda haka kowane ne yake ba da darasi ya ga an ba da muhimmanci ga abin, to sai ƙara jin nishaɗi da himmatuwa akan bayanin da kuma karantarwa. Amma komai muhimmancin abu in mutum yana karantawa ya ga an watsar da abin, ba zai samu karsashi akan abin ba. Saboda haka mu ma Allah ya saka mana da alkhairi. Assalamu alaikum.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم ربنا بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.